Ina tunanin ma kafin ruwa a ce ya sauka an ɗan gyara wannan gidan.
A gaskiya mai gida, ka duba duk abubuwan sun zama wani iri, dole sai an gyara, ya kamata a gyara saboda kwanan nan ma kaga yana zuba.
Eh, kuma ga halin da ake ciki.
To ka gani yanayin rayuwar nan sai a hankali.
Uwar gida, bari in ɗan fita.
Ka fita kuma mai gida, ka fita ka je ka ina? Haka za ka fita ka bar mu? A'a, ba zai yiwu ba.
Me kuma?
Ka tafi kuma wani irin magana ne za ka tafi? Haka za ka tafi ka bar mu ba abinci?
Uwar gida, da ke muka kwana. In ina da shi ma kin sani, in ma kun ban da shi kin sani.
Da irin kana da kuɗi na sanin baka kana da shi ma haka kake tsallakawa ka ɓoye kuɗinka ka riƙe shi aljihunka. Jiya ina kallon ka ina leƙawa ka tsallaka da kuɗinka. Ka makale su ka je, a wallahi sai ka ban abinci, ba zai yi ba.
To caje min aljihuna kike kullum. In na ce naira 20 ko 30 ya bata, kice ba ke ba ne. Eh? Eh, ya ba zan ɓoye su ba.
Yanzu mai gida, a gidan nan ga yara. Baka san omonsu ba, baka san ruwansu ba, abincinsu baka sani ba, haka da ka ringa tafiya kana bari da su, gaskiya sai ka bani kuɗin cefa ne, ba zai yiwu ba.
Ki san cewa tun yaran suna ƙanana nake ɗawainiya kansu. Na gaya miki wannan aihuwan a dakatar da shi saboda bani da ƙarfi. Eh, ke kuma kin ce sai an yi.
Yanzu tafiya za ka yi?
A to ya kike son yi da ke?
Za ka dawo ka same ni cikin gidan.
Eh?
Za ka dawo ka same ni.
Uwar gida, kin ki shawari na ne. Tun daga yara biyu ba na ce miki mu haƙura mu haƙura, amma ina dawo ba ki iya bari na kawai. Eh? Eh?